Juma'a na makarantar 'yan sanda da ke garin Kumo, Akko Local Government, wanda wannan sallah ta Juma'a ta yau ita ce sallah ta farko da aka yi a wannan masallaci don fara yin sallar Juma'a. Muna fuduwa, muna faɗakar da mutane musulmi dangane da muhimmancin masallaci a cikin al'umma. Ya ku yan uwana musulmi, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine mafi girma, mafi falalar abin da bawa zai nema. Yi wa Allah da'a shine mafi ɗaukakan matsayi. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmi. Yan uwana musulmi, ku sani cewa masallaci wuri ne na samar da da'awa da kira zuwa ga hanyar Allah, biyayya ga shari'a da zaman lafiya. Mimbarin masallacin Juma'a an yi shi ne don faɗakar da mutane da ɗora su akan hanya ta ƙwarai, da yin addu'a wa ƙasa, addu'a wa al'umma, da jawo hankalinsu da ɗora su akan tarbiyya ta ƙwarai. Da yawa mimbari na masallacin Juma'a ya haskaka zukata na mutane masu tarin yawa, ya rayar da zukata, ya kuma kawar da ainihin wato cuta ta jahilci da kuma ɓata. Kuma ta dalilin wannan mumbari na Juma'a ya raya wasu zukata masu imani, masu taƙawa, masu tsarki, saboda wa'azuzzuka masu ratsa zuciya da limamai suke gabatarwa a mimbaransu na Juma'a. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: "Almasajidu buyutullah", masallatai gidaje ne na Allah. Ku sani cewa masallaci gidan Allah ne. Masallaci fa ba gidan kowa bane, ba ɗakin kowa bane. Masallaci ɗaki ne na Allah. Ɗakunan Allah a ƙasa su ne masallatai. Buyutullahi fil ardi. Yace: "Wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada." Lalle masallatayya na Allah ne, kada a kira wani tare da Allah a cikin masallaci. Yace masallaci shine haske da yake haskaka wa 'yan sama da suke rayuwa a sama. Abin mamaki, masallatayya da muke da su, su ne fitilu na Allah da suke haska wa 'yan sama gaba ɗaya, suke rayuwa da hasken masallaci. Shine amfanin samar da masallaci, kamar an daɗa ƙara wa 'yan sama ne haske, kamar yadda taurari suke kwalliya wa 'yan ƙasa, ake kallon tauraro yake hasko ƙasa, to su ma 'yan sama suna hango masallatan Allah a duniya da haske da haske irin hasken taurari. Shi sa musulmi duk inda suke, alamar akwai su kuma alamar ana son Allah shine a gina wa Allah gida, kuma a ƙara wannan haske don mala'iku su gani, su ma su ji daɗi cewa bayan Allah suna bautawa Allah. Wannan riwaya Imam Tabarani ne ya rawaito ta a cikin Mu'jamul Kabir, da kuma mazajen hadisin mutane mutane ne ingantattu. Imam Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa wanda ya yi sammako ya tafi masallaci, ko kuma ya tafi da yamma da wuri kafin magariba, Allah ya yi alkawari zai tanadan masa wani gara, wani masauki a gidan aljanna. A duk lokacin da ya yi sammako ya je kafin lokacin sallah, da asuba ne ko kuma da yamma ya tafi. Wannan kuma ina kira ne ga ɗaliban wannan makaranta mai albarka, ku yi ƙoƙari ku amfana da wannan hadisi da manzon Allah ya ce a yi sammako a rinka zuwa masallaci da wuri. Kada a zo a gina muku masallaci, a zo a ga masallaci ya zama kufai. Kada a gina muku masallaci a ga ba kwa fita sallah. Kada ɗalibi ya kwanta a ɗaki ya zama baya fita sallah. Don da mun san 'yan sanda suna da tarbiyya, Jami'an tsaro suna da discipline. Mun tabbatar ba za a yi wasa da wannan masallaci ba, kuma mun tabbatar kamar yadda ake kula da masallatai a barikoki na soja, barikoki na 'yan sanda, barikoki na immigration, custom, to shi ma wannan masallaci yau Allah ya samar da shi a gidan 'yan sanda a wannan gari na Kumo Akko Local Government. Muna tabbatarwa, mun tabbatar shugabannin wannan gida da musulminsu da wanda ba musulminsu ba za su taimaka wajen kulawa da gyara wannan masallaci, don ɗakin Allah ne. Allah ku aina kowa da kowa ne. Hadisin Bukhari ne da Muslim. Abi Musa al-Ash'ari, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah yana cewa wanda ya fi kowa lada a sallah shine wanda ya fi kowa nisa da gidansa zuwa masallaci. Kar ku damu dan masallaci yana ƙofar makaranta, kar ku damu dan masallaci yayi nisa da hostel ɗinku. Annabi Allah yana cewa wanda ya fi kowa yawan lada shine wanda ɗakinsa ko gidansa yake nesa da masallaci. Ab'aduhum ilaiha mamsha fa ab'aduhum. Wanda yake nesa to shi ya fi kowa samun lada. Ashe idan mutum zai taho sallah, ya taho da ƙarfin gwiwarsa, ya ji cewa lallai yana taku ne takun da Allah zai bashi lada. Ku yi ƙoƙari, ya ku ɗaliban wannan makaranta, ku raya na wannan masallaci. Sannan wanda ya zo masallaci da wuri yana jiran a tada sallah har ya yi sallah ko ya yi sallah tare da liman, kamar yadda yanzu muka zo da wuri muna jira a tada sallah mu yi sallah. Manzo Allah ya ce wanda duk yayi wannan ya zo masallaci da wuri, to shi yafi kowa samun lada sama da wanda yake sallah ya zo nan da nan da an yi sallah da liman ya tashi ya tafi ko ya je yi baccinsa. Kuma annabi ya ce zaman jiran sallah lada ne irin na sallah. Yanzu gashi muna zaune a rana muna jiran sallar Juma'a, to ana ta rubuta mana ladan sallar Juma'a ne har a tada iƙama. Ya ku bayin Allah, masallatayya ɗakin Allah ne, kuma masallatayya su ne wurin haske kamar yadda na muku bayani. 'Yan sama suna hango duk wani masallaci, duk ƙarancinsa duk girmansa, haske yake bayarwa. 'Yan sama suna hango haskensa, sai a ce a can masallaci ne, can masallaci ne, can masallaci ne. Sannan a masallatai a nan ne duk wata addu'a take tashi daga nan sama. Sannan a masallaci Allah yake saukar da duk wata sakina, nutsuwa. Kaga ana buƙatar samun kwanciyar hankali, kaga ana samun nutsuwa. To idan Allah ya zo saukar da nutsuwa a cikin al'umma, a masallatai yake saukar da nutsuwa, shine mahabitu sakinati. Sannan kuma wuri ne da in ɗan adam ya shiga zai samu kwanciyar hankali, zai samu nutsuwa. Ko yana cikin damuwa, in ya shiga masallaci ya sallah raka'a biyu ko ya saurari wa'azi, to Allah zai ba shi wani nutsuwa da kwanciyar hankali. Shi yasa Ali bin Abi Talib idan ya shiga damuwa, ko a gidansa aka bata masa rai, sai ya zo masallaci ya kwanta ya ta bacci a wurinsa. Kafin ya gama bacci, bakin ciki da bacin rai duk ya tafi gare shi. A masallaci ne ake zikiri, a masallaci ne ake ambatan Allah, a masallaci ake karanta Alkur'ani, a masallaci ne ake tuba, a masallaci ne ake istighfari. Masallaci shine wuri mai tsarki wanda Allah yake so. Allah yana son masallaci. Idan an tambaye ka a duniya ina ne Allah ya fi so, a duniya ina ne Allah ya fi ƙauna, to shine masallaci. Malamai suna albishir kamar yadda manzo Allah yake albishir cewa duk wanda ya gina wa Allah masallaci, man bana masjidan lillah fa innahu min al-mubashirin bil janna. Wanda ya gina wa Allah masallaci yana cikin waɗanda aka yi musu albishir da gidan aljanna. Yanzu wanda ya gina wannan masallaci, wanda ya sa kwabo akan gina wannan masallaci, annabi ya ce ya masa albishir da gidan aljanna. Me yasa masu kuɗin mu suke rowa ba sa gina masallatai? Me yasa masu halin mu suke makale kuɗin su ba sa son gina masallaci? Mutum ya zo dangare gida uban gida, gidan da ba lalle ka samu lada a gina shi ba, amma ga masallaci nan ana buƙatar a gina a wurare da yawa. Mutane suna sallah a rana, mutane suna sallah a matsi, mutane suna sallah masallacin ƙasa, mutane suna sallah cikin masallaci mai yoyo, amma mutane sun ƙi su sa kuɗin su. Yanzu duk wanda ya gina wannan masallaci, albishir ɗan annabi ya tabbata gare shi cewa shi ɗan aljanna ne. Ga gidan aljanna da ake samu arha bagas, amma mutane suna bacci. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, duk wanda Allah ya gina wa Allah masallaci yana neman yardar Allah, to Allah sai ya gina masa gida a gidan aljanna. Ya ku musulmi, ku sani cewa ita sallah ita ce mafi girman Yin sallah shine mafi girman abin da ake samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin al'umma. Kaga dai duk burinmu mu samu zaman lafiya ko? Duk burinmu mu samu kwanciyar hankali. Abin da ɗan Najeriya yake buƙata yau nutsuwa, kwanciyar hankali, ba ma son damuwa, ba ma son ɓacin rai. To masallatai su ne wuraren da ake samun security, a nan ne ake samun nutsuwa, a nan ake kwantar da hankalin mutane, a nuna musu su yi haƙuri, su bi Allah, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wal qada'u alal jarima, duk wata barna, duk wani criminality, duk wani laifi, duk wani sako da ake tsoron kada dan adam yayi wa dan adam ko yayi wa Allah, to a masallaci ake wa'azi, ake gyara mutane. Idan kuka kai 'ya'yanku masallaci, to ba ku da damuwar shan wiwi da shan taba da faɗan kalari a tattare da su. Duk mai lazumtan masallaci, wallahi ba za ka ga yana shan giya, shan taba, caca, bin mata, faɗan kalare, faɗan daba, yaron da zai yi ba. Da haka ashe samar da masallatai da raya masallatai a cikin al'umma alheri ne. Wurin da ba masallaci ya samu tawaya, ba ƙaramar tawaya ba. Wurin da ya samu masallaci ya samu albarka, ya samu ɗaukaka. Yanzu wannan makaranta ta 'yan sanda ta wannan gari na Kumo Akko Local Government, Allah ya ƙara mata wani daraja, Allah ya ƙara mata wani matsayi da ɗaukaka dan an samu wannan masallaci na Juma'a a ciki. Allah kuma ya ƙara mata daraja, ya daɗa ƙara mata ɗaukaka, ya sa masallacin ya zama dalilin zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Sannan masallaci shine hanya mafi kyau, good opportunity na samar da tarbiyya da discipline a tsakanin al'umma. Haka malamai suka ce, anja'u wasa'il tarbiyya alal iffati wal fadila. Ta hanyar masallaci ne ake koya mutane kamewa, ake koya mutane riƙe mutunci, ake koya mutane kar su taɓa kayan wani, kar su zalunci wani, kada su cuci wani, ake koya musu girmama juna da kyautata zamantakewa tsakanin wanda yake mai sallah da wanda baya sallah. A cikin masallaci duk ana koya mana tarbiyya da girmama ra'ayin kowa da mutunta kowa da zaman lafiya, duk a cikin masallaci ake koya mana. A masallaci ake hana mu aikata alfasha, a masallaci ake hana mu aikata munkari. Wala zikrullahi akbar. Ya ku yan uwana musulmi, masallaci shine sirrin samun nasara da ci gaban al'umma. Duk inda suke gina masallatai, suke raya masallatai, to insha Allah ta'ala sun kawo hanya ta samun ci gaba. Kuma ku sani, ita wannan sallah ita ce abu na farko da za a yi wa bawa hisabi ranar tashi alkiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salatu, ita ce wannan sallah. Abu na farko da za a buɗe littafin ka a tambaye ka a ranar tashi alkiyama ita ce sallah. Allah bai zai tambaye ka kasuwanci ba, bai zai tambaye ka noma ba, bai zai tambaye ka komai ba. Abin da zai fara cewa a duba naka, a duba min sallarsa. Manzo Allah ya ce idan sallarka ta cika, Allah zai ce kar ku bincika komai na aikinsa, ku ce tafi aljanna kawai. Amma idan sallarka ta samu matsala, to a nan ne za a binciko sauran ayyukan da kake aikatawa. Manzo Allah ya ce fa huwa lima siwaha adyaw, sauran ayyukan da ba sallah ba sun fi muni tunda sallarsa bata cika ba. Da haka kiyaye sallah alama ne na gaskiyar bawa, kiyaye sallah alama ne na imanin bawa, sakaci da sallah alama ne na tabewa, sakaci da sallah alama ne na hasara. Rayuwar ɗan adam ba ta yiwuwa idan baya kula da sallah. Kuma ku sani cewa duk wanda ya kiyaye sallolin nan guda biyar, sallar azahar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha'i, sallar asubahi, sallar juma'a ta shida, duk wanda ya kula da waɗannan salloli, to za su zama haske gare shi kuma dalili ne na samun tsira gare shi ranar tashi alkiyama. Wa man lam yuhafiz alaiha, duk wanda bai kiyaye waɗannan salloli ba, to bai da haske a kiyama, bai da hujja a kiyama, bai da kuɓuta a kiyama, ya shiga uku, yana cikin taɓaɓɓu halakakku ranar tashi alkiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al kiyama malamai suka ce wanda yake wasa da sallah, baya kula da sallah, yana tare da Karuna, yana tare da Fir'auna, yana tare da Hamana, yana tare da Ubay bin Khalaf. Wannan su ne manya-manyan 'yan wuta. Wanda yake sakaci, yake wasa da sallah, ya ko ɗalibai ku jiya, idan kana wasa da sallah, kana sakaci da sallah, to ka sani cewa kana tare da Fir'auna, kana tare da Hamana, kana tare da Ƙaruna, kana tare da Ubay bin Khalaf a ranar tashi alkiyama a cikin wuta. Allah raba mu da wasa da sallah. Dan haka kiyaye salloli da kiyaye lokutan sallah wannan abu ne mai kyau. Ya ku bayin Allah, Wannan gida da kuke ciki gida ne na Allah. Wannan ɗaki da kuke ciki ɗaki ne na Allah. Ɗakin Ka'aba ɗakin Allah ne. Sauran masallatai su ma ɗakuna ne na Allah. An shar'anta wa bayi su shigo su bauta wa Allah. Ga wuri na samun imani, an buɗe muku ƙofofi na samun kusanci ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Masallaci shine mafakar duk wanda yake cikin damuwa don ya koma zuwa ga Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Ku nufaci zuwa ɗakunan Allah, ku nufaci zuwa masallaci da yin sammako da kulawa da lokaci. Ya ku yan uwana, masallaci wuri ne da Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya girmama shi, Allah ya bashi matsayi. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. A gidaje ne Allah ya yi izini ya ce a ɗaga su, a mutunta su, a kiwanta su, ana ambaton Allah, ana tasbihi a cikin masallaci safiya da maraice. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Bayan Allah na ƙwarai, kasuwanci baya hana su zuwa masallaci, kasuwanci baya hana su zuwa masallaci, saye da sayarwa baya hana su zuwa masallaci, zuwa gona baya hana su zuwa masallaci. Wa iqamis salati wa ita'iz zaka baya hana su su tsaye da sallah su bayar da zakka. Suna jin tsoron ranar da zukata za su rinka juyawa da idanuwa za su rinka juyawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi musu sakayya da mafi kyawun abin da suka aikata, ya ƙara musu daga falala tasa. Lalle yana yazurta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba. Cikin Suratul Nur, Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya ce ai Allah ya ce a girmama masallaci. An turfa, Allah yana nufin a girmama masallaci. Jama'a, ku girmama masallaci. Masallaci ba wajen wasa ba ne, masallaci ba wurin wargi ba ne, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Kada a yi wasa da masallaci, kada a yi abin da zai bata wa Allah a cikin masallaci. Imam Ibn Kasir ya ce wurare ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a saba zuwansu kuma a tsarkake su. Kada a bar masallaci da kazanta, kar a bar shi babu turare da kanshi, kar a bar shi da dotti, kar a bar shi idan mutum ya zo ya bata kayansa. A'a, ba a maganganun banza a masallaci, ba a surutan banza a masallaci, ba a ihu a masallaci, ba a kaza a masallaci. Wuri ne mai daraja, wuri ne mai matsayi. Ya ku yan uwana musulmi, tunda Allah ya karrama masallaci, to mu ma dole ne mu karrama masallaci, dole ne mu gina masallaci. Daga ƙarshe, ina murna ƙwarai ga kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha na Gombe, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda a ƙarƙashinsa da yardarsa da amincewarsa aka zo aka buɗe wannan masallaci na makarantar 'yan sanda. Ina ƙara godiya da murna da fata alkhairi ga shugabanmu, jagoranmu, ubanmu, Lamido Akko, wanda shi ma da gudunmuwarsa da taimakonsa da sahalewarsa da amincewarsa da shawarwarinsa aka zo aka gina wa 'ya'yansa da jikokinsa wannan masallaci a wannan lokaci. Ina murna ta musamman ga kwamanda na wannan makaranta, wanda yake kula da wannan makaranta, wanda shi ta zuwa da dawowa da kaiwa da komowa da sa ido da lura har aka kammala ginin wannan masallaci. Duka muna musu addu'a kuma muna muku murna, ɗalibai da malaman wannan makaranta da ɗaliban wannan makaranta da ma'aikata wannan makaranta ta 'yan sanda. Ina muku murna na samun wannan katafaren masallacin Juma'a, da mutane ma na ƙauye makota da suka samu wannan albarka da alheri. Ina muku fatan alheri akan buɗe wannan masallaci, kuma Allah ya amfanar da mu, Allah ya sa mu cikin masu raya wannan masallaci, Allah ya sa mu mu zama masu samun albarka da alheri a wannan masallaci. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. Ya Allah, ka sa wannan masallaci ya zama alheri ne a jihar Gombe. Ya Allah, wannan masallaci ka sa ya zama alheri ne a wannan makaranta. Ya Allah, ka sa wannan masallaci ya zama dalilin haɗin kai ne na wannan makaranta. Ya Allah, ka sa wannan masallaci ya zama albarka ne a Najeriya gaba ɗaya. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu lafiya, zaman lafiya, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu rayu. Ya Allah, ka kyautata mana rayuwa.
Ka raba mu da fatara, ka raba mu da talauci, ka raba mu da yunwa, ka kwantar mana da hankali, ka ba mu nutsuwa. 'Ya'yan wannan makaranta da suke karatu, 'ya'yan bayin Allah da suka zo daga garuruka daga nesa suke boarding makarantun ko makarantar kwana a wannan makaranta, Allah ka sa musu albarka. Allah ka taimake su a karatunsu, Allah ka taimake su a karatunsu, Allah ka taimaki malamansu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.